بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله الأمين المصطفى خير خلق الناس كاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da kasancewa a wani sabon zango wanda zai wato gaya mana rayuwar magabata da sahabbai da kuma annabawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kasancewa tare da juna. Insha Allahu ta'ala, a wannan darasi za mu soma ga rayuwar wani bawan Allah, masoyin Allah, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda da yawan mu ɗaliban ilimi mun manta da shi, wasu kuma ba su san shi ba. Yayi rayuwa, mecece mu'amalarsa, wane ne shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma wane ne shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Na tabbatar da cewa ‘yan uwa masu sauraro za su so su ji wane ne wannan wanda nake yawan kambamawa haka. Wannan bawan Allah ba kowa bane ba face Jundub bin Junada al-Ghifari, wanda ake masa alkunya da kuma aka fi saninsa da Abu Zar al-Ghifari radiyallahu ta'ala an, Allah ya ƙara masa yarda. ‘Yan uwa masu albarka, wane ne Abu Zar al-Ghifari? Sannan kuma menene halayensa? Sannan kuma me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansa? Sannan wasu darussa za mu samu a game da rayuwarsa? Sannan kuma yaushe ya bar duniya? ‘Yan uwa masu albarka, wato kamar yadda na faɗa, ainihin sunan Abu Zar al-Ghifari shine wato a Jundub bin Junada al-Ghifari, wato kunyarsa ita ce Abu Zar, ƙabilarsa ita ce wato Ghifar, yana daga cikin ƙabilar wato Bani Ghifar, ƙabila wato mai zama a wani gari kusa da Makka, wato Hamada. Ya kasance ya shiga musulunci, yana daga cikin wato mutane na farko da suka karɓi musulunci tun kafin musulunci ya bayyana a fili a Makka, wato tun kafin musulunci ya yawaita mutane su san menene addinin musulunci. Wato Abu Zar ya zo garin Makka shi kaɗai don binciken gaskiya. A lokacin da ya sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan take bai wata wata ba, daga jin kalaman Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Zar al-Ghifari ya gaskata manzon Allah sallallahu, wato ya tabbatar da gaskiyar addinin musulunci, ya karɓi addinin musulunci. Menene halayensa da siffofinsa? Abu Zar al-Ghifari mai gaskiya ne da faɗin gaskiya, baya tsoron kowa akan wannan gaskiyar. Ya kasance mutum ne mai ƙin tara dukiya, yana son rayuwa wato mai sauƙi, ba irin rayuwa ta wane da wane ba, ko da kuwa yana da wannan abun, bai cika tsawalawa kansa a rayuwa ba. Wato mutum ne mai tsoron Allah, matuƙar tsoron Ubangiji, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da shi, babu wanda ya fi Abu Zar gaskiya a ƙasa da ƙarƙashin, wato ƙarƙashin sama. Wannan magana ce mai girma. Babu wanda ya fi shi wato gaskiya, ya fi shi faɗin gaskiya a ƙasa da kuma ƙarƙashin sama. Ƙasa da ƙarƙashin sama, hadisi ne sahihi wanda Annabi ya faɗa. Wannan magana ce mai faɗi. Ku duba ku ga fa yadda Annabi sallam ya faɗi wannan kalma, kai ka san wannan kalmar abin ya wuce yadda kake tunani. Matsayinsa wato akan dukiya da adalci. Abu Zar wato ya yi wato ƙarfi wajen yin nasiha ga shugabanni da masu arziki, wato masu arziki, kan wato gujewa zalunci da raba dukiya ga talakawa, gujewa son duniya fiye da lahira. Saboda tsaurinsa akan wannan ra'ayi, ya fi son rayuwa shi kaɗai maimakon ya yi shiru akan abin da yake ganin ba daidai ba ne ba. Wato mutum ne wanda da abin da ya ga cewa zai iya wato zama masa wani Abu na abin nan bai cika yin magana akan wannan abin ba, ko irin majalisa ce da yake shi ba ma mai zaman majalisar bane, balantana iya wannan. Wato Abu Zar al-Ghifari, Allah ya ƙara da a gare shi, ya rasu a wato hamadar wato Rabda shi kadai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa faɗi. A wata ruwaya kuma aka ce manzon Allah sallam ya riga shi barin duniya, a wata ruwaya kuma aka ce a'a, ya riga manzon sallam barin duniya. Mu dai mu ɗauki abubuwa masu muhimmanci game da rayuwarsa. Annabi sallam yake faɗa, Allah ya jigan Abu Zar, ya ce zai rayu shi kaɗai, ya mutu shi kaɗai, kuma za a tashe shi kaɗai. Ku duba ku ga wasu gwalagwalan maganganu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a game da wannan bawan Allah mai albarka, wato Abu Zar al-Ghifari. Wato yan uwa, mu duba darasi daga rayuwarsa. Na farko, kamar da na faɗa, akwai faɗin gaskiya ko da yana wannan gaskiya tana da wuya. Duk wannan suna daga cikin wato siffofinsa: ƙin son duniya fiye da addini, tsoron Allah da gaskiya a cikin rayuwarsa. Ya kasance mai ƙin bautar gumaka kuma mai neman gaskiya a duk inda take. Dan tun kafin musulunci bayyana, Abu Zar bai taɓa dukawa gunki ba, gumaka ba, baya dukawa gumaka. Mutum ne mai yawan neman gaskiya. Abu Zar al-Ghifari, kamar da na faɗa, yana daga cikin sahabbai na farko-farko da suka kasance masu na'am da addinin musulunci tun kafin musulunci ko kowa ya san shi a garin Makka. Wato bai kasance mutanen da suke duka gumaka ba tun kafin ma zuwan musulunci. Mutum ne kawai shi mai neman duk abin da yake na gaskiya, zai bi wannan abin sau da ƙafa. Da ya ji labarin manzon Allah sallam, Abu Zar sai taso daga hamada ya zo garin Makka, ya samu sallam nan take kuma imani da Annabi sallam, ya gasgata gaskiyar addinin musulunci. Abu Zar al-Ghifari rayuwarsa cike take da abubuwa mabambanta da darussa da kwaɗayi da abubuwa na kwaɗayi na wato tsoron Allah da bin gaskiya da sauransu ne. Allah subhanahu wataala ya ƙara yadda a gare shi, ya ba mu ikon koyi da kyawawan ɗabi'unsa da ayyukansa. Darussa masu muhimmanci ga 'yan uwa matasa. Mu sani da akwai darasi na farko na neman gaskiya. Abu Zar bai bi al'ada kawai ba, ya binciki gaskiya har ya same ta. Bai bi wato mahallin shi ne Abu Zar wato bai kasance ya bi wato addinin iyaye da kakanni ba, ko kuma wani addini da ake na al'ada. A'a, kawai shi gaskiya yake nema, kuma Allah ya taimake shi ya samu wannan gaskiyar. Darasi: matashi ya nemi gaskiya da hankali, ba wai kwaikwayo ba. Misali, a ce Yahudawa sun zo mana da wasu abubuwa, ko da wannan abin ya yi daidai da irin ra'ayinka da samun lafiyarka da wani abu na samun nutsuwarka, to kar ka kalli wannan abin a matsayin wai shine abin da yake na gaskiya. Kar ka kwaikwayi wannan ɗabi'u, a'a, ka nemi abin da yake na gaskiya. Na biyu, Abu Zar faɗin gaskiya. Ya faɗi gaskiya ko da tana da wuya, ko da ko wanda zai gaya masa gaskiya zai iya bindige shi ko ya sare shi, ko ga shugabanni. Darasi a cikin wannan faɗin gaskiya: ko da tsoron mutane ya hana ka faɗin gaskiya, kada ka sake ka ji tsoron wani akan gaskiya. Ka faɗi wannan gaskiyar duk inda take. Komai za ka yi, faɗi gaskiya, komai ta yi maka ka biya, iji wani mai iya magana. Na uku, ƙin son duniya. Abu Zar bai tara dukiya ba, bai yi kwaɗayi ba. Yan uwa, mu sani kada duniya ta rinjaye addini da kyawawan ɗabi'u. Shine darasin a cikin wannan ƙin son duniya. Na huɗu, tsoron Allah. Dukkan rayuwarsa tana cike da tsoron Allah. Darasi a cikin wannan ku shine tsoron Allah shine ginshiƙin nasara ta gaskiya. Na biyar, wato tsayin daka akan duk abin da yake na gaskiya. Abu Zar, ko da mutane sun yi masa kyama, sun kyamace, sun nuna masa kyama, sun hantare shi, bai canza ra'ayinsa ba. Bai jin cewa ai tunda na yi na gaji, mutane ba sa ƙaunata, kaza kaza, don haka ba sa son gaskiya, zan rabu da su. A'a, bai ki ba. Darasi akai: ka tsaya akan gaskiya ko da kai kaɗai ne, ba tare da wani mataimaki ba. Wallahi al'azim za ka samu nasara a ƙarshen rayuwarka.
Sannan 'yan uwa masu albarka, mu sani mawuyacin abu ne a wannan rayuwa, amma kuma abu ne wanda ya kamata a ce mu duba gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Wannan shine mafificin imani. Duk wanda ya ga dan uwansu musulmi ya kasance na aikata wani abu wanda yake munkari ne, abin ki, mara kyau kenan, to ya kawar da wannan abun ko da hannunsa ko da bakinsa. Idan abin ya ƙi citira, to ya kyamaci wannan abin a zuciyarsa. Na farko, za ka iya yin yaƙi da hannu domin akan gaskiyarka, ko kuma misali wani abu ka gani zai faru da wani, zai cutar da wani, to kaga za ka yi amfani da wani hannunka wajen amfani da wani makami ta abin da ya kamata na misali mutunci, ba wai zalunci ba. Misali, za ka kashe wata dabba ce za ta cutar da wani, kaga abin ƙi ne, sai ka kashe ta, ka yi amfani da hannunka. Ko kuma misali wani abu ne yake faruwa, domin ka razanar da abin, ka tsayar da wannan abu, za ka yi amfani da wannan hannun naka, kaga abin ƙi ne, ka yi amfani da hannu. Harshe kuma za ka yi da'awa: ya ku yan uwa, ku yi kaza, kar ku yi kaza, abu kaza kaza ne, dai sauransu ne. Wannan ya kasance wato kawar da abu da baki kenan. Ko kuma aka ce fa bi kalbi, in abin ya ci tura, ka je abin ba za ka iya ba, in kai magana zai iya jawo matsala wadda za ta zama babbar matsala, ko ba za ka iya da hannunka ba, ka ji kyamar abin a ranka, ka ji abin bai burge ka ba, ka ji abin bai ma daɗi ba, ka kyamaci wannan abin a zuciyarka. A madadin ka ga mutum wai ya ga abu, sai dai a madadin ya kyamaci wannan abin, sai ya ga mutum ya ji abin wai ya burge shi. Kaga ana faɗa da wani akan hanya, kai ba za ka iya raba ba, amma ka ji kai, amma Allah ya rai. Ko ga misali yaro irin yana tsofaffi kan yan shekara 70 70 suna dambe, suna da kuwa, kawai sai ka ringa dariya, abin wai burge kai, baka kyamaci wani abu, ka ci wannan abin mara kyau ne, da shekarunsu da girmansu, amma ba su jin kunya, ƴaƴa masu tasowa amma suna irin wannan abu, baka kyamaci wannan abun a zuciyarka ba, to wannan kuskure ne. Amma kyamatar wannan abun shi ma kamar ka kau da wannan abun. Yan uwa, mu sani kowane musulmi yana da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi. In dai mutum musulmi ne yana sallah, kana da haƙƙi a kansa. Maƙocinka ne, a yayanka ne, mahaifinka ne, ƙannanka ne, iyalinka ne, akan hanya ne, in dai mutum musulmi ne, kana da haƙƙi a kansa. Ba ruwanka ka ce ba ruwanka, babu ba ruwana a musulunci. In dai dan uwanka musulmi ne, musulmi ne, kana da yanci, kana da iko a kansa kamar yadda musulunci ya faɗa. Saɓanin haka kuma saɓawa Allah ne. A ƙarshe ma nabi ce: "Wa zalika adhaful iman." Wannan shine daga cikin wato mafificin imani. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa rayuwar mu albarka, Allah ya ba mu iko da kyawawan ɗabi'u. Wannan sahabin Annabi, Allah ya ƙara masa yarda. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana.